للضياء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu ta wannan kafa mai albarka ta Afirka TV, a cikin waɗannan darussa namu na lale maraba da zuwan Ramadan, ne mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan masu kallon mu da sauraron mu basu manta ba, mun koro bayanai game da falaloli da garaɓasosi waɗanda mai azumi yake ribata kuma ya samu a lokacin azumin watan Ramadan, bayan falala da garaɓasar yin azumin shi kansa. Daga cikin irin waɗannan falaloli da garaɓasosi akwai yawaita salloli na nafilfili waɗanda ake kira ko dai salatu tarawih ko kuma tahajjud, sallolin da ake yin su cikin dare, ko dai tarawih wanda an samo shi ne daga arrauh. Rauhu shine hutawa, shaƙatawa. Allah ya ce fa amma in kana minal muqarrabin fa rauhun wa raihanun wa jannatu na'im. Daka rauh shine hutawa, ayi a huta, ayi a huta. Daka malaman fiqihun musulunci suka sanya wa sallar dare tarawih, saboda a ɗabi'ar ta annabi yakan yi ya huta, yayi ya huta, yayi ya huta. To haka nan akan kira ta da salatu tahajjud, wanda shi kalmar tahajjud an samo shi ne daga alhujud. Alhujudu shine annawm, bacci. To tahajjada bi ma'ana faraqal hujuda, ya nisanci bacci, yayi bacci ya tashi. To yana daga cikin ɗabi'un sallar dare, wata sai an yi bacci an tashi ake yin ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan yi bacci ya tashi sannan yayi sallah. Wani lokaci kuma yakan yi sallar sannan ya kwanta ya baccin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wani lokaci kuma ya bacci ya tashi ya sallah kuma ya sake komawa bacci. Shi yasa Nana Aisha matarsa, Allah ya kara mata yadda, take faɗa: min kulli layli qad autara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wantaha witruhu ila sahari. A kowane sassan dare annabi yakan yi sallar dare, ko farkonsa ko tsakiyarsa ko ƙarshensa. A ƙarshen rayuwarsa ya tarkata sallar darensa ya mai da ita ƙarshen dare, domin Allah subhanahu wataala ya bashi zaɓi: qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi wa rattilil qur'ana tartila. Kuma Allah ya yabi bayinsa na ƙwarai da cewa sukan yi bacci su tashi su je su yi sallah. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Kuma ya ce tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayunin jaza'an bima kanu ya'malun. Ubangiji ya ce tatajafa junubuhum, jikinsu yana ɗaguwa yana tashi, anil madaji'i, daga makwanci, dan me? Dan su je su yi sallah. Yad'una rabbahum, suna masu bauta ubangijinsu, khawfan, dan tsoronsa, wa tama'an, da sa ran samun rahamarsa, wa mimma razaqnahum yunfiquna, kuma suna ciyarwa daga abin da muka azurta su da shi na dukiya. Ma'ana ga ibadar jiki ga ibadar aljihu. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin, ba wata rai da ta san abin da aka ɓoye mata na abin da zai faranta mata rai a gobe kiyama na ni'ima da lada in ta tsaya ta bi Ubangiji, jaza'an bima kanu ya'maluna, sakamakon kyawun ayyukan da suka aikata a rayuwarsu ta duniya. Allah madaukakin sarki ka samu a cikin irin waɗannan bayi. Da haka dai ita sallar dare a watan Ramadan, ko ka kira ta da suna tahajjud ko ka kira ta da suna tarawih, duk ɗaya ce da wacce ma ba a yi ta a cikin Ramadana ba, sai dai ta cikin Ramadana ɗin tana da wata falala ce ta musamman. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito: man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya tsayuwar dare a cikin watan Ramadana da imani da neman ladan Allah, to duk zunubansa an gafarta masa. To kaga wannan falala ce ta yin sallar dare a cikin watan Ramadana shi kadai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yakan yi sallar dare a cikin watan Ramadan shi kadai, kuma yakan yi ta a jam'i. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, tana faɗa mana anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kharaja layla fi jawfil layli fa salla fil masjid. Wata rana manzo Allah ya fito da daddare cikin masallaci ya zo ya yi sallah. Wa salla rijalun bi salatihi, mutane da yawa suka zo suka bi shi. Fa asbaha an-nasu fatahaddathu, da gari ya wayi gari mutane suka ba da labari ga 'yan uwansu cewa jiya fa annabi ya fito ya ja musalla. Fajtama aktharu minhum, sai a dare na biyu mutane suka taru sama da na farko. Fa salla fa sallau ma'ahu, manzo Allah ya fito ya salla kuma suka yi sallah tare da shi. Fa asbaha an-nasu fatahaddathu, gari ya waye mutane suka sake ba da labari. Fa kathura ahlul masjid min al-layl ath-thalitha, a dare na uku mutane suka ƙara taruwa a masallaci. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa salla bi salatihi, sai manzo Allah ya fito ya sallah kuma mutane suka bi shi.
Falamma kanat al-lailatu rabi'a, yayin da dare na huɗu yayi, ajiza al-masjidu an ahlihi, masallaci ya cika makil har ya kasa ɗaukan mutane saboda yawa. To da haka hatta kharaja li salati subhi, manzo Allah a wannan dare bai fito sallar dare ba sai a sallar asuba. Falamma qada al-fajra, yayin da ya gama sallar asuba, aqbala ala an-nas, sai ya fuskanto mutane, fatashahhad, yayi tahiya, ma'ana yi innal hamdalillah, thumma qala, sannan daga ƙarshe ya ce ama fa innahu lam yakhaf alayya makanukum, lam yakhfa alayya makanukum, walakinni khashitu an tufrada alaykum fata'jazu anha. Ku sani ba wai ban san cewa kun tattar ba ne ba jiya, sai dai na ki fitowa ne saboda tsoron kada in na fito a wajabta muku ita a ƙarshe kuma ta zo ta gagare ku. To da haka lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, wannan tsoro na cewa za a farlanta sai ya kauce, saboda addini ya riga ya cika, an gama wahayi, babu wani annabi bayansa. To daga nan ne Sayyidina Umar wata rana ya zo masallaci sai ya ga mutane suna yin sallah, mutum biyu, mutum uku, mutum huɗu, wani shi kadai, amma dai duk da daddare a cikin watan Ramadan. To a ƙarshe sai Sayyidina Umar ya haɗa mutane baki ɗaya ya sanya musu limamai guda biyu, Tamimud Dari da Ubayyu dan Ka'ab, kamar yadda Imam Bukhari da Muslim da Imam Malik a cikin Muwatta da sauransu suka rawaito wannan hadisi. A wata ruwayar waɗannan limamai suna yi wa mutane sallah raka'a 11, a wata ruwayar suna yin raka'a 21, gwargwadon dai saɓanin marwaita. Malamai sun fi rinjayar da cewa sallar dare ta kasance raka'a 11 a watan Ramadana ko a wajensa, kamar yadda Nana Aisha ta faɗa, ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazidu fi Ramadana wala fi ghairihi ala 11 raka'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya ƙarawa a sallar dare a Ramadana ko a wajen Ramadana a sama da raka'a 11. Sai dai malamai suka ce ba laifi in kayi a farko kuma kayi a ƙarshe, tunda a farkon da ƙarshen annabi duk yayi sallah, kamar yadda muka gabatar da asar Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda. Tare da cewa sallar annabi sallallahu alaihi wasallam ta fita mu kyau, ta fita mu tsawo, haka nan sallar sahabbansa da sauransu. Domin waɗannan sahabbai a dukkan raka'a ɗaya kamar yadda ruwaya ta faɗa sukan iya karanta aya 200. To kaga wannan yana nuna suna tsawaitawa. Da haka wasu daga cikin malamai suke cewa za a iya yin sallah sama da raka'a 11, domin idan an duba su wa'incan suna takaita sallolin ne a raka'a 11 tare da tsawaita su, wanda mu tsawaitawar irin tasu a yau ba za mu iya ba. Kuma dogaro da hadisin Abdullahi dan Umar wanda manzo Allah ya ce salatul laili mathna mathna, sallar dare dai ayi raka'a biyu biyu. Da haka dai wannan saɓani na ruwayoyi ba yana nuna cin karo ba ne, abin da yake nunawa kowa ya iya abin da yake iyawa. Fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah kuma ku bi ka'idojinsa da dokokinsa gwargwadon ikon ku, in dai bai zamo kun saɓawa abin da ya ce ba. To sannan yana daga cikin falaloli da ake samu a watan Ramadan shine dace da daren Lailatul Qadri. Daren Lailatul Qadri ko shakka babu dare ne guda ɗaya tamkar da wata dubu, wanda ba a samun sa a shekara baki ɗaya a kowane wata sai a cikin watan Ramadan, kuma musamman ma a ƙarshe, kuma musamman ma a wuturi na goman ƙarshe. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bance shi da ambato, ya ce man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya dace sallar dare a watan Ramadan a daren Lailatul Qadri an gafarta masa dukkanin zunubansa. Sa'idu dan Musayyib Allah ya ji kansa da rahama, kamar da Imam Malik ya rawaito, ya ce abin da ake nufi ka dace da Lailatul Qadri shine ka samu sallar isha a jam'i. Duk wanda ya samu sallar isha a jam'i a daren Lailatul Qadri to ana sa ran ya dace da Lailatul Qadri. Lailatul Qadri Ubangiji ya faɗa falalarsa khairun min alfi shahr, ya fi ibadar wata dubu. Malamai suka ce saboda Allah subhanahu wataala ya san cewa mu al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekarunmu na rayuwa ba su da yawa. To shi yasa Allah ya ba mu abubuwa na garaɓasa wanda a kankanin lokaci za mu riski masu yawan shekaru na al'ummomin da suka wuce, mu samu falala irin wacce suka samu ko ma mu ɗare su. To da haka bai kamata mu sakaci ba. Abin da ake nufi Lailatul Qadri, mutum ya yi ƙoƙari ya dage ya ga yana yin ibada a ciki, mutum ya dage ya ga yana ayyukan alkhairi a ciki. Kuma an fi sa ran samun Lailatul Qadr ɗin nan a goman ƙarshe, musamman a goman ƙarshe ɗin a wuturi wuturi, daren 21, daren 23, daren 25, daren 27 da kuma daren 29. Ma'ana dai ranar da aka kai azumi na 20, to daren da za a shiga kaga shine in an waye gari za a ɗauki na 21, to wannan daren shi ake sa rai na Lailatul Qadri. Ranar da aka kai azumi 22, daren da za a shiga a waye gari a ɗauki azumi na 23 shine daren 23. To haka ma 25, ranar da aka kai azumi na 24, daren da za a shiga a waye gari a ɗauna 25 shine daren Lailatul Qadri. Haka ranar da aka kai azumi na 26, daren da za a shiga a waye gari a ɗau azumi na 27 shi ake sa ran daren Lailatul Qadri.
Da kuma ranar da aka kai azumi na 28, daren da za a wayi gari a ɗauna 29, shi ake sa ran za a dace da Lailatul Qadri. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu da zan ga wani dare in ji a raina kamar shine Lailatul Qadri, wani zikiri ya kamata in yawaita ambato, wani kalmomi ya kamata in yawaita kiran Allah da su? Shin in ta karatun Qur'ani, in ta salati, in ta istighfari, ko kuwa in yi me? Sai manzo Allah ya ce ga abin da yafi falala ki faɗa. Ki rinka cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wannan shine mafificin zikiri wanda mutum zai samu garaɓasa samun sa da dacewarsa a cikin daren Lailatul Qadri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga Nana Aisha wannan, sai da ta ce yanzu wannan kawai, sai ya ce ya Aisha, to duk duniya me ake nema? Yafiyar Allah ake nema da afuwarsa. To kuma kin roƙa a cikin wannan, in ya baki duk abin da kike so ko kike nema a wajen sa, kin riga kin samu. Da haka ya ƴan uwa mu mai da hankali da wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda dacewa da daren Lailatul Qadr da kwaɗayin samunta, idan goman ƙarshe ta Ramadana ta zo baya bacci kwata-kwata. Kamar yadda hadisi ya tabbata, kana idza dakhala al-ashr, ya'ni al-awakhir min Ramadan, ayqaza ahlahu wa ahya laylahu wa shadda mi'zarahu. Manzo Allah idan daren goman Lailatul Ramadana ta shigo, ayqaza ahlahu, duk gidansa baya bari ai bacci. In dare yana tashin kowa dan yayi ibada a goman ƙarshe, wanda wannan ya nuna a goman farko ba haka ba ne. To sannan kuma wa ahya lailahu, daransa baki ɗaya yana raya shi baya bacci. Nana Aisha tace yana raya shi ba ana nufin da ibada iri ɗaya ba, yayi sallah, ya koma zikiri, ya koma karatun Qur'ani, da haka dai har gari ya waye, amma annabi baya bacci. Wa shadda mi'zarahu, kuma yana zage dantse ko yana ɗaura ta zuge, wanda wasu malamai suka ce wannan alkunya ce ta cewa annabi sallallahu alaihi wasallama baya ko saduwa da iyali in daren in goman ƙarshe na Ramadana suka shigo, don ƙoƙari da himmar ya samu lada, ya samu garaɓasa. Ba wai kuma ana cewa saduwa da iyali a wannan lokaci haramun ba ne, tunda Allah subhanahu wata'ala ya ce uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum, an halatta muku daren azumi baki ɗayansa kwa iya kwanciya da iyalanku a cikinsa. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kin hakan ne dan ya ribaci lokacin, ya amfana da lokacin. Yana daga cikin abubuwa masu falala da ya kamata mu ribata a wannan lokaci shine ƙoƙarin yin ibada ta itikafi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi itikafi, kuma ya gaya mana ƙa'idojinsa duk a tare da azumi, tare da cewa itikafi ana yin sa a kowane lokaci, amma dai a cikin azumi ya fi falala, musamman a goman ƙarshe, don a shagaltu da ibada. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi itikafi, matansa sun yi itikafi bayan sa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, kada ku sadu da matanku alhalin kuna itikafi. Da haka yana daga cikin sharuɗan itikafi in ana yin sa shi ba a saduwa da iyali. Duk mutumin da ya sadu da iyalinsa yana itikafi, to itikafinsa ya lalace. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam in yana itikafi yakan keɓance kansa a wani waje a masallaci don yin ibada, karatun Alƙur'ani, zikiri, hailala, istighfari. Ba dukkanin kowane abu ne da sunan addini ma annabi yake ba, ballantana sunan abubuwa na rayuwa. Ba a fita duba mara lafiya, ba a zuwa jana'iza, ba a zuwa kaza da kaza, abubuwa masu tarin yawa. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon ribata waɗannan lokuta masu albarka. Ubangiji subhanahu wata'ala ya samu dace, ya ba mu ayyuka na gari, ya ba mu damar yin abin da zai karɓa mana, kuma Ubangiji ya sanya mu cikin bayi yantattu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
مشرقة بالضياء.